Da siyasar yanzu take tafiya, dan ADC yana yin Sardauna, dan PDP yana yin Sardauna, dan kowane jam'iyya in dai a faɗin jihar Gombe ne, ba dan jam'iyyar da baya yin Sardauna.
Alhaji Usman Kabiru Kumbiya Kumbiya, barka da warhaka.
Yawwa, barka da.
Ka kasance kana cikin tafiya na shi Dr. Jamilu Isiyaku gwamna. Sai kuma gashi bayan lokaci da aka ɗauka na rashin samun nasara, a daidai wannan gaba za a iya cewa gwamna ya fito bayan kammala consensus ya nuna shi ne ɗan takarar jam'iyyar APC.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ina Allah godiya da ya kasance a wannan lokaci na samu daman cewa wani abu akan al'amarin da ya shafi takara na Sardaunan Gombe na gwamna, wanda a yau Allah ya ba mu ikon mu tattauna da ku. To, kasancewan wannan abu abu ne wanda bai zo da mamaki ba, sakamakon dukkan mutanen jihar Gombe abin da suke jira mai girma gwamna ya ce, kuma sai ya zama na ya ce akan gaba. Wannan ba wani abu ne, ana duba abin da ya dace ne da abin da jama'a suke so da abin da ya cancanta. Saboda Sardaunan Gombe nan ba gurin da za ka je ka yi tallansa a matsayin mai neman, yana neman takarar gwamna a ce ba a san shi ba. Sakamakon ya jima shekara sama da 20 yana neman takarar gwamna, Allah bai bashi ba. Amma mun yarda cewar Allah ne mai bayarwa a lokacin da ya so, a kuma lokacin da ya ga dama. To kuma tunda Allah ya riga da ya bashi, abu ne wanda daman muke jira ya kasance, to babu wani dalilin da zai sa jihar Gombe ba za a zo a taru a mara masa baya ba. Sakamakon abin da ya cancanta ne, ba abu ba ne wanda za a je ana sake dawa baya, ana shan wahala, ana cewa wannan zai ce zai yi, wannan ba zai yi ba. To shi yasa muke ga wannan abun bai zo da mamaki ba, domin mai girma gwamna yana la'akari da abin da mutane suke so ne ya sa yi wannan abu.
An ga magoya bayan shi Dr. Jamilu Isiyaku gwamna a dandalin sada zumunta bayan wannan consensus da kuma ayyana shi da gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya suna ta murna. A gefe guda kuwa akwai waɗansu da suke ganin cewa shin an bi cancanta aka tsayar da shi kuwa?
Alhamdulillah, cancanta kan an riga da an bi. Sakamakon aiko shi mai girma gwamna a wancan lokacin da ya zo a haka ya zo. Sai da aka duba aka ga ya fi saura cancanta, aka ce an yadda Allah ya bashi, kuma haka sauran kowa ya yadda cewar ya cancantan aka bi shi. Saboda haka wannan ma lokaci ne ya yi na cewar ya cancanta, kuma jama'a suka goyi baya, Stella na jihar Gombe da sauran jama'a da sauran duk executive da sauran 'yan takara aka goyi bayan cewar a goyi bayansa a matsayin wanda ya cancanta. Wannan ba wani abu ba ne wanda zai zama sabo, tunda an jima ana yin haka. So muna ga wannan abu ne wanda ya dace a zo a haɗa kai domin a ceci jihar Gombe. Duk abin da ya kamata a yi a jihar Gombe, kowa riga da ya san mai girma gwamna ya yi. Da Jamilu Isa gwamna kuma Allah ya kawo shi, ɗaurawa zai yi akan abin da mai girma gwamna ya yi. To in aka yi haka, to an samu haɗin kai, kuma Gombe za ta ci gaba fiye da yadda ake tsammani. Saboda a duk lokacin da aka ce ana samun haɗin kai a jiha, to ba za na samun matsala ko na ci baya ko na wani abu. Za a ga ana ci gaba, komai yana tafiya, harkokin kasuwanci, harkokin duka abin da ya shafi na ci gaban jiha, za ka ga yana ta tafiya yadda ya kamata.
Akwai dangoginsa a cikin jam'iyyar APC waɗanda suka tsaya takarar gwamna da shi, inda suka fito bayan wannan consensus suka nuna cewa su ba su amince da hukuncin da aka bayar na cewa shi zai tsaya takara jam'iyyar APC ba. Shin baka gani wannan primaries da aka yi bai zama kamar barazana a gare ku ba, ko abin zai juye kuma a kawo wani wanda ba shi ba?
To alhamdulillah, wannan ba zai zama barazana ba, saboda kamar yadda na gaya miki a baya, an yi wannan abun kuma haka ya kasance, aka ba shi mai girma gwamna. Sauran ma da ba su yadda ba ko kuma suke dan kara maganganu akan hakan, to muna ga ba wani abu ba ne illa abu da ya kamata su yi, illa su zo mu haɗa kai a samu a ceci jihar Gombe. Sakamakon ai jihohi da yawa ma an yi, kuma aka duba wanda ya cancanta aka ba shi takara. Saboda haka ban ga dalilin da zai sa mu a Gombe ya zamana mu ba za mu iya haɗin kai ya zama wanda Allah ya bawa ya zama an bi shi ba. Kuma maganar takara ba wani ne ya bashi ba, Allah ne ya bashi, domin tun kafin a zo wannan ranar Allah ya zaɓe shi shine ɗan takara. To saboda haka Akwai mutanen da ake tare da su, ai akwai malamai, akwai wanda kowa ma dai tunda ya san cewar addini ya yarda cewa addininsa ya yarda cewar idan Allah ya ba mutum abu ka bi shi, ko da ma shi ka haife shi ne, domin shi shugabanci ai duk yanda shugabanci yake Allah ne yake ba da shi. To ban ga dalilin da zai sa mutane a yi korafi a kai ba. Saboda haka su ma muna kiran su masu korafin. Ai kin lura masu korafin bai wuce mutum ɗaya zuwa biyu ba. To mutum ɗaya zuwa biyu a 'yan takara 10 an ce mutum ɗaya zuwa biyu ne, ai su korafinsu da suke yi ba su da dalili, saboda ai mutum takwas ai sun rinjaye mutum biyu. Kuma ina ga ya kamata su ma su tafo su zo mu haɗu mu haɗa kai, domin wata rana ai in shi ma gama wata rana daga cikin su ne zai zama ɗan takara, kuma in Allah ya bashi haka saura ma za su ce ba a musu daidai ba. To koyaushe a rayuwa abin da Allah ya baya wa mutum to haɗuwa ake a yadda Allah ne ya bashi ba wani ne ya bashi ba, sai a haɗa kai a samu a yi abin da ya kamata a jihar Gombe a ci gaba. Wannan shine abin da ya kamata.
Idan muka duba jam'iyyun adawa na ADC da PDP, waɗanda za a ce su ne manya-manyan jam'iyyu dai da za su goga da shi ɗan takarar gwamnan jam'iyyar APC, Dr. Jamilu Isiyaku gwamna. Shin kana gani gwanin naka zai iya kai bantansa bayan idan an zo zaɓen shekarar 2027?
To alhamdulillah, su 'yan takarkari kin san siyasa akwai yaushe dole ba zai zama babu adawa ba. To inda adawa ma siyasa ta fi daɗi. Domin ni ɗan takara na da na fito Allah ya bamu shi a jam'iyya mai albarka, jam'iyyar APC, mu muna ga ba mutumin da zai goga da shi. Sakamakon mutum ne mai mu'amala da mutane kuma yana yin abun da ya dace a baya ma balle a yanzu. To ina ga gaskiyar magana mun bamu da wani shayi wani ɗan takara daga wani jam'iyya wanda zai zama mana barazana ko kuma za mu ji shakkan ya fito takara a inda a faɗin jihar Gombe ne. Babu da wannan barazana saboda muna da kyakkyawan zato akan ɗan takararmu. Kuma in kin lura da yadda siyasar yanzu take tafiya, ɗan ADC yana yin Sardauna, ɗan PDP yana yin Sardauna, ɗan kowane jam'iyya in dai a faɗin jihar Gombe ne ba ɗan jam'iyyar da baya yin Sardauna. Me dalili shine ya yi mu'amala da kowane mutane na kowane jam'iyya. Shine mutum ɗaya tilo a jihar Gombe wanda kana PDP za ka je masa da damuwa ya taimake ka, kana ADC za ka je masa da damuwa ya taimake ka, kana kowane jam'iyya ba ruwansa da siyasa. Wannan kowa ya san Sardauna da wannan sama da shekara 20 a jihar Gombe. Saboda haka wannan ba zai zama barazana ba, domin a baya yana da kyakkyawan mu'amala da mutane. To saboda haka mu muna jin furucin mutane, da wanda yake ADC, da wanda yake PDP, da wanda yake jin dukka wayansu jam'iyyu da ake da su a faɗin jihar Gombe. To muna jin furucinsu cewar mu ba mu da matsala sakamakon mun kawo ɗan takara mai kyau. A wannan ba zai zama wani barazana ko ne abu ba insha Allah.
Daga ƙarshe, wani kira za ka yi wa al'ummar jihar Gombe ganin cewa zaɓen shekarar 2027 ya karatu?
To alhamdulillah, abin da za mu yi kira shine gaskiya babban abin da ya kamata muhimmi shine muna kira ga ƙungiyoyi da 'yan kasuwa da sauran dukkan jama'ar jihar Gombe, da Allah da Nabi wanda da bayi da katin zaɓe yi ƙoƙari. Don duk abin da za mu yi, kana son mutum baka da katin zaɓe fa ba zai yiwu ba. To in mutum yana da katin zaɓe, aka je aka yi katin zaɓe, wanda nasu ya ɓata da wanda ba su ga nasu ba da wanda kuma suke da shi yake da matsala suka gyaggyara, to ina ga gaskiya in aka yi haka to an taimaki jihar Gombe. Domin shi katin zaɓe shine abin da ake zuwa ranar zaɓe ka zaɓi mutumin da kake so ba wanda ba a so ba. To inda katin zaɓe insha Allah muna ganin jama'a suka ba mu aka ba da haɗin kai, wanda bayi da shi ko wanda nasa yake da matsala ya je gyara, da wanda bayi da shi yayi sabo. To ina ga gaskiya in aka yi haka a jihar Gombe an yi abin da ya dace, domin muna da buƙatan ƙuri'u ne masu yawa, ba wai muna son ƙuri'u kaɗan ba ne. Muna so ya zama ko da zaɓen ne ma za a sanar mun ci, ya zama muna da tazaran ƙuri'u wanda ba a misali a faɗin Najeriya, ya zama ƙuri'unmu ya fi na kowaye yawa akan takarar gwamna na shi Sardaunan Gombe. Sakamakon wannan shine soyayyan da za mu nuna masa, mu kuma tabbatar cewar muna son sa duniya da Najeriya kowa ya tabbatar cewar wannan ɗan takara da mai girma gwamna ya kawo, ya kawo ne ba son zuciya ba, ba son rai ba, ba wani dalili ba, ya kawo shi ne don jama'a suke so. Wannan shine abin da ya kamata muke wa mutanen jihar Gombe kira. Kiran da nake sake yi a al'umman jihar Gombe akan maganan takara na shi mai girma gwamna na sanata, to.
To gaskiya muna kiran ga mutane su mai da hankali. A baya an yi irin zaɓuɓɓuka kala-kala marasa amfani, wanda mutanen da in sun tafi ma ba za su dawo ba, sai lokacin zaɓe ya dawo su sake yaudarar mutane, su ce za su yi kaza, za su raba ɗan mashin ko keke ko wani ke injin markaɗe ko wani abu dai wanda ba zai mutane amfani ba. To gaskiya muna kiran mutanen jihar Gombe da su lura, su buɗe idonsu da kyau, su gani, su duba irin alherai da mai girma gwamna abun da ya a jihar Gombe, a sake la'akari da wannan abun da ya yi, a saka masa da shi wannan takara da ya fito na sanata, a sake zaɓe shi ya tafi sanata a jihar Gombe. To in aka yi haka, ina ga gaskiya an yi abun da ya dace, domin ba za mu sake yadda da zaɓen gura gurbi, mutumin da zai tafi ba zai dawo ba sai lokacin zaɓe.
To muna godiya.
Alhamdulillah, assalamu alaikum.